Yayin ziyarar da muka kai garin na Yakasai da ke ƙaramar hukumar Bichi a nan Kano, mun fara da ganin yadda iska da ruwa mai ƙarfi gami da ƙanƙara suka lalata wani ƙaton gini da aka samar da shi a garin Badime. Bayan nan ne muka ƙarasa garin na Yakasai da ke ƙaramar hukumar Bichi, inda a nan ma muka ga yadda gidaje da dama suka rushe, yayin da wasu rufin kwanansu ya ɗaga. Haka zalika bishiyoyi sun faɗi da dama. Shi ma gidan da ake ajiye masu lalurar ƙwaƙwalwa ya samu ibtila'in faɗuwar katangu da kuma yayewar rufi na masallaci, ɗakunan kwanan masu lalurar ƙwaƙwalwa da kuma wasu ofisoshi. Kasancewar gidan masu lalurar ƙwaƙwalwar na Bichi, rahotanni na nuni da cewar an ɗebe masu lalurar ƙwaƙwalwa da ke Ɗorayi tare da kai su wannan gida. Sakamakon gyaran da ake yi a Ɗorayin ya sa yawansu ya ƙaru. Sai dai bayan faruwar wannan ibtila'i an kwashe waɗanda ke da lalurar ƙwaƙwalwar domin canza musu matsuguni. Mun kuma daɗa shiga cikin garin na Yakasai domin ganin yadda wannan ruwa, guguwa da kuma ƙanƙara suka rushe gidaje da dama. Har ma mun samu zantawa da wasu cikin waɗanda wannan lamari ya shafa, ciki kuwa har da Malam Lawan, wanda gidansa ya rushe baki ɗaya tare da danne yaransa guda shida. Har ma yi mana ƙarin haske kan yadda biyu daga ciki suka rasu da ma yadda aka ceto sauran.
Mu dai yanzu iska, lokacin da iska nan ta taso, kawai mu dai muna ɗaki kawai sheji ne, ni ina can ɗakin he na jiya kawai matan sun tuwo a guje suna wayo ɗaki ya danne su. Shine he na tuwo, ina fitowa na tara he dai in tono wannan a miƙa wannan a riƙe aka mutane jama'a suka kawo man ɗauki.
Da daddare ne
Da daddare ne, cikin dare.
Mutum nawa gidan ya
mutum 12, mutum ya kai mutum huɗu, amma mutum biyu ba su mutu ba, mutum biyu kuma su ne aka jawo su sun rasu. Shi ne aka kawo man ɗauki nan gurin da an cika shi da mutane ana an kawo ɗauki. Allah ya taimaka dai aka samu duk aka kammala duk aka tono su.
To yanzu kai wanne hali kuke ciki da ragowar iyalan naka?
To akwai waɗanda suka yi raunuka wajen mutum shida haka suna nan, kowanne ya samu raunuka. To shi ne dai abin da yake akwai.
To ina batun gurin kwana kuma yanzu, tun daga gidan alamu ya nuna ya rushe baki?
Gaskiya yanzu ba mu da gurin kwana takamaimai, amma to sai dai muna roƙo dai a kawo mana ɗauki mu samu mu ɗan gyara gurin a samu a tare.
Bayan nan kuma mun ziyarci wani gidan da wannan al'amari ya shafa, har ma mun samu zantawa da wata dattijuwa da ta bayyana mana cewar yanzu haka suna kwana ne a wani ɗakin aro, kuma adadinsu ya kai mutum tara da suke kwana a wannan ɗaki, inda ta bayyana cewar zuwa yanzu babu wani tallafi na agajin gaggawa da suka samu daga ƙaramar hukuma, gwamnatin jiha ko tarayya.
Ikon Allah ya tsira da mu, yara suka zo suka fitar da ni. Da na wajen wannan da na wajen nan su suka zo suka fitar da ni.
Rufin ne iyaye ko faɗuwa gidan ɗakin yi?
Iya abin da aka yaye kwana. Shi ne. Wani kuma dai shi ne ga nan.
Yanzu wani hali kuke ciki?
Halin a taimaka mana. Halin taimako muke.
Yanzu a ina kuke kwana?
A can wajen kamsila. A can muke. Nan ai kaga yadda yake ko? To a can muke kwana.
Ku nawa ne kuke kwana yanzu a guri ɗaya?
Har da waɗannan baƙin mu huɗu da 'ya'yansu. To da a can muke kwana. Wallahi da a can muke kwana fa.
Yanzu me kuke buƙata?
Taimako muke buƙata. Mu nawa? Kaga wani mai wannan ɗakin su shida ko? Wacce mai ɗakin su uku. Tara? To ni kuma ta 10.
Da a ɗaki ɗaya?
Da a ɗaki ɗaya fa. A nan muke kwana ko yau da nan za mu kwana. Ko yau ɗin nan za mu kwana.
Bayan nan mun samu zantawa da mai unguwar ta Yakasai, wanda ya mana ƙarin bayani game da adadin gidajen da abin ya shafa da ma mutane da kuma halin da ake ciki a yanzu.
Ni sunana Umaru Yunusa, mai unguwar Yakasai.
To
ƙaramar hukumar Bichi.
To ya kuka samu wannan labarin Iska da
To, wannan labarin iska ya faru lokacin da ya faru, kawai jama'a suna wasu ma suna ta abubuwan su kaman ana ganin hadarin ma kaman ya wuce, amma gaba ɗaya da iskar da ruwa gaba ɗaya Allah ya kawo mana su.
Kamar mutum nawa abin ya shafa ko gidaje?
To, mutanen da abin ya shafa a nan sun kai 144, waɗanda mun tabbatar da waɗannan mutane kowane aka je za a nuna maka gidansa, wanda ke kuma yanzu rayuwarsa tana cikin wani hali, wanda muke kira ga su shugabanni na gwamnati da na ƙananan hukumi da na jiha da kuma shugaban ƙasa.
An samu asarar rai ne?
Eh, an samu asarar rayuka, saboda an samu asarar yara guda biyu waɗanda aka ƙasa ta danne su, sai da aka tono su a hankali. Kuma akwai wanda shi kuma matarsa ta karye har karyewa kamar gida uku, kuma shi kuma mai gidan kwano ya yanke shi a hannu. Saboda haka yanzu nan bayan Allah suna nan a cikin wani hali, don haka muke kira ga ita hukuma da ta taimaka mana da shugabanni na ƙungiyoyi masu ba da agajin gaggawa domin su taimaka wa nan ba Allah, domin yanzu idan Allah ya kawo wani ruwan, to ba mu san wani hali za mu tsinci kanmu ba.
To, kamar mutane nawa ne yanzu ba sa cikin mahallansu?
To, mutanen da ba sa cikin mahallansu nan akalla za a samu sama da 1,000, tunda ka kamar ɗarin nan, kowane ɗarin nan da wani abu, kaga kowanne yana da zuriya, zuriya kuma masu yawa.
Hukumar SEMA ita ce ke da alhakin ba da agajin gaggawa da kawar da ibtila'i a nan Kano. Mun tuntuɓi shugabanta Isyaku Abdullahi Kubaraci game da wannan al'amari, sai dai ya bayyana mana cewar zuwa yanzu ba za su ce komai ba har sai sun kammala tattara alƙalma. Idan hali ya yi, za ku sake jin mu da su a nan gaba.